Sumaila, jarumi Alhassan Rurum, jarumi abokina ɗan majalisar Alasan Ado Doguwa, ɗan majalisar Tudun Wada da Doguwa. Abokina ne, ya san ni na san shi. Kalwa ta san ina inda ta san Kalwa.
Idan aiki ya zo kansa, wani lokacin baka tuna abokin
Eh, in aiki ya zo kansa, Ai wallahi, amma abokina ne, mutumin kirki ne. Wallahi mutumin kirki ne, sai dai bari in gaya ma gaskiya, shegen kansa ne a siyasa.
Gashi ma an je yana kukawa.
Wallahi.
Cewar wai ana ta kaiwa magoya bayan APC a yankin su hari.
Eh to ai yanzu ka san shi duniya duk mata, ka san shi isa galibi ba ka saba muka fiye son ma'amala da mata ba, saboda su da kashin haƙarƙari aka yi su, in ka tankace za ka tankwasa su, karyewa za su yi. Wannan wai duk a cewa ai jaruma ce, shi yasa ta zo ta sala, amma billahi lazi duk Kano ta Tudun Wada da Doguwa ba wani jarumi a siyasa da ya isa ijada Honorable Ado Doguwa, wallahi babu shi.
Amma aka je yana kuka.
Kukan me yake? Kukan da yake yi saboda shi mai tausayin al'ummarsa ne. Ka mance zaɓen cike gurbi wajen akwati guda 10 gaba ɗaya ina Tudun Wada ɗan kada, akwati biyu ne ike Doguwa. Amma da yake na san shi jarumin gaske ne, kuma ɗan gado ne, ubansa ya yi ɗan majalisar tarayya 1979, amma billahi sai da ya cinye waɗannan akwatin na Tudun Wada ɗan kade, bare kuma na Doguwa aljihunsa. Ai jarumin gaske ne, sai dai iya shegensa ina da yawan gaske a matsayinsa na abokina.
Wai wanda irin
Ya san da na san shi.
Kuna fafatawa tare kenan.
Muna fafata tare, kuma za ga APC wallahi ba ta da jarumai a Kano iri na da shi da Alasan Ado Doguwa. APC ba ta da wannan jaruman da suka wuce Kwamanda da Alasan Ado Doguwa, kuma duk 'yan Kano ta Kudu ne mu.
Kana taka bakin faranti bayan su suna tsaye da ƙafafunsu.
Ka fahimta? A'a, ai taka bakin faranti ya zama halak akan irin waɗannan.